Haka shi Ubangiji yanzu ba Ubangiji ne yake cewa qul inna ma ana basharun muslukum, yake faɗa a cikin haƙƙin manzon Allah, gaya musu ya Rasulullahi, ka ce ni mutum ne irin ku. Ai ya faɗa a wajen kuke cewa ma min dabatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Babu wata dabba da take tafiya a ban ƙasa ko kuma wani tsuntsu da yake tashi da fikafikensa face al'ummatai ne irinku. Duk wata dabba da take tafiya Allah ya ce al'ummatai ne irinku. To sai ka ce kai ɗaya kake da kyankyaso, ai dabba ne. Ɗaya kake da jaki, kai ba ɗaya ba ne. To saboda haka dan kaji Allah ya ce inna ma ana basharun musulukum, to kuma ai ya faɗa a cikin hadisi manzo Allah ya ce inni lastu kamislukum, ni ba irin ku ba ne, ko inni lastu ka hay'atukum, siffata ba irin taku ba ne. Saboda haka manzon Allah ba irin kowa ba ne. Dan kar a ji irin wannan mutum ya daidaita manzon Allah da wani abu, ko kuma mutum wato ya ga wani ya sauke wata daraja ta manzon Allah mutum ya halaka. Shi Allah shine Rabbul Izzati. Saboda haka yadda ya ga dama yake yi. Irin wannan akwai zantuka a cikin Alkur'ani wanda Allah yake magana da manzon Allah, wanda malamai sun ce amma muradi waninsa. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa, shine ma'abucin kamala zahira da baɗina komai. Yanzu irin wannan abin da ya faru a Uhudu an nuna girman shugabayi da irin kamala ta manzon Allah. Baka ji abin da Busiri yake faɗa ba, yake cewa muzhirin shajjatul jabina alal bur'i kama azharal hilal bara'u sutural husni minhu bi husnin fa ajab li jamalil lahul jamalu wiqa'u. Yana magana akan Badar, yake cewa shine wato mai bayyanar da wannan abin da aka yi a fuskan nan tasa, wato a Uhudu, wannan ta fuskan nan tasa da aka yi, shine sai ya ce kama azharal hilal bara'u, sai ya ce wajen sai ya zama yadda ka san irin dare a farkon wata in ya bayyana da jinjirin wata ya yake. Dare irin farkon wata, gari ya yi duhu, jinjirin wata ya batu, ba sai ga jinjirin watan ya fito da wani haske ba a cikin duhu. Ya ce sai ga fuskar manzon Allah ta ƙara wani haske. Sai ya ce ashe wani haske, wani kyau ne aka rufe shi da wani kyau. Shi ne ya kawo wani misali, ya ce kai ka ce kamar bishiya ce, ya ce a je a ɗaye ɓawanta, idan ka ɗaye me za ka gani? Ba wani irin fari za a gani ba. Ya ce to wannan abin da aka yi a fuskar manzon Allah da taɓa haƙorinsa da aka yi, sai wata irin jamala, wata irin kyau kuma ya daɗa bayyana a tare da shi. Sai aka ga ashe wani kyan ne ma a rufe a tare da shi. Haka Imam Busiri ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah.